Kullum na ce in na ɓata a watan albashi to ba komai. Muna wannan littafi na Al-Muwatta, babul buyu', babin harkokin kasuwanci. Mun yi bayanin me buyu', daga ina aka samo kalmar. Sannan ya kawo shi jam'i, bai ce bai'u ba. Wasu littafai sukan ce babun fil buyu'i wa ma shakalal buyu'a ko wa ma yushbihul buyu'a. To wannan kalmar albuyu' da ta zo da jam'i don kasuwancin ba iri ɗaya ba ne. Kasuwanci akwai na halal, akwai na haram, ko ba haka ba? Akwai kasuwancin urbun da muka fara da shi ko? Akwai bai'ul musarrat, akwai bai'u ba'da nida'il juma'a wal Imamu 'ala al minbar. Kasuwanci nau'i nau'i nau'i, da na halal da na haram, saboda haka zai faɗa. Shi ne yasa ya ce maka buyu, ya yi maka jam'i. Allah taimake mu. Mun fara mun kai inda muka ce ya halatta. Asali mun yi bayanin cewa abu in jinsi ɗaya ne, to wajibi ne a yi cinikinsa yadan biyadin mithlin ko mithlan bi mithlin. Idan abu nau'i ɗaya ne, dole a yi cinikinsa hannu da hannu, sannan kuma ba bashi ba, kuma daidai da daidai. Mun ga kawo misalin cewa zinari da zinari, inda za mu gane wannan zinari in aka ƙera shi shine zinari. Za a iya ƙera shi yadda ake so duka. Ba muna cewa akwai sisin zinari ba, to akwai silan zinari kuma. To kaga ashe silan ya fi sisin gwargwadon yadda aka kera shi. La'alla naka an kera shi manya-manya, wancan kuma an kera nasa ƙanana-ƙanana. Kai kana buƙatar manya-manya, wancan yana buƙatar ƙanana, saboda zai raba wa mutane da yawa. To sai a zo a yi ciniki, sai a ɗora a kan sikeli, sai su zama balance daidai da daidai, kuma take kowa ya karɓa, kowa ya bayar. Ina fata an gane wannan. To muka ce bayi dukansu mutane ne, kuma dukansu za a iya samun jinsi ɗaya, ma'ana garinsu ɗaya, shekarunsu ɗaya, za a iya samun ƙwarewarsu ɗaya, iliminsu ɗaya. To su ma bayi idan suka zama haka, to dole bawa ɗaya a bakin bawa ɗaya, ba fifiko. Muna ji? Amma idan aka samu bayi, wani bawan mai ilimi na harkokin rayuwa daban-daban, ga fasaha, ga iya zartar da al'amurra, ga wato ilmummuka daban-daban, irin wannan bawan Za a sayi bayi da yawa da kuɗinsa, ko kuma za a ce za a yi musanya da shi, a ba da shi a karɓi bayi 10 ko 5. Saboda me? Saboda sun rabu ta nan. Yadda muka karanta kenan. Don ya ce maka laisu mithlahu fil fasaha, waɗancan bayi masu yawa ba su da fasaha kamar wancan bawa, wala fit tijara, ba su iya kasuwanci ba, yanzu ai musu wayo, wannafaz, ba su iya zartar da al'amurra ba, wal ma'rifa, ba su da ilimi. La ba'asa bi hadha an tashtariya minhu al-'abd bil 'abdaini aw bil a'budi ila ajalin ma'lumin, wa in ikhtalafa fabana ikhtilafuhu. Ba laifi wannan, ka ba da bawan nan ɗaya masani a baka bayi da yawa gwargwadon yadda kuka daidaita. Saboda me? Saboda sun bambanta. Al-ikhtilafu bainahum bana, saɓani tsakaninsu ya bayyana. Amma da a ce bayin iri ɗaya ne, wannan ma ya iya komai kamar yadda wancan ya iya komai, nasu iri ɗaya, babu dalilin da za ka ba da bawa ɗaya a baka biyu, ko kuma ka ba da biyu a baka ɗaya. Wannan ba a yadda da wannan ba. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? Haka dabbobi suke. Ƙatuwar dabba babba da in yankawa za a yi namanta zai kai na ƙananan dabbobi huɗu ko uku, ya halatta a yi musayanta da dabbobi kaza, ya halatta. Sannan tunda akwai tsuntsaye da dabbobi da ake koya musu ilimi su koya, ɗan ce shahon da aka koya wa farauta ko karen da aka koya wa farauta, ba a sai da su don ba a ci. Amma inda na ma'asharar malikiya, amma idan wani mutum ya kashe maka karanka mu'allam, karanka da aka koyar da shi ilimi, to sai in ka ce baka yafe ba, sai an biya ka kima. Kima ba farashi ne zaunanne ba, sai a ce wannan irin kare da yake kama barayi, yake zuwa kiwo, yake yin gadi, samun irin wannan kare zai kai 100,000 kaza ko miliyan kaza. To wannan karen ba za ka kama shi ka kai shi kasuwa ka ce za ka sayar ba, amma wanda ya kashe maka shi, in baka yadda ba, sai ya biya ka kima, kuma hukuma ce za ta kimanta gwargwadon irin garin, gwargwadon irin yadda karen yake a garin. Shi yasa shi kansa bawa a wurin sai da shi ba shi da zaunannen farashi. Ta yiwu bawa ya fi ɗa kuɗi. Kaman yaya? Wani ne ya kashe wani mutum da gangan, aka ce an yafe masa ya biya diya, ko kuma ya kashe da kuskure, aka ce ya biya diya. Diyar ɗa sanannen kuɗi ne, baya tashi baya faɗuwa. Ɗan nan da wanda ya fi kowa mukami a ƙasarku, da ɗan wanda ya fi kowa talauci a garinku, farashinsu ɗaya. Muna fata ana gane wannan karatun. Da ɗan wanda ya fi kowa mukami, ko wanda ya fi kowa mukamin da kansa, da wanda ya fi kowa ƙasa a garinku ko a ƙasarku, farashinsu ɗaya.
Shi yasa ake rubutawa kullum diya kaza, gwargwadon faduwar kuɗinku ko tashinsa. Amma mun ce diya bana nawa? Na'am? Diya ta mutum 111. To wani bawan, idan a ce ga bawa masanin ilimin kimiyyar duniya da ake so, masanin ilimin makaman nukiliya, masanin kaza, masanin kaza, kana tsammani za a sai da shi a kasuwa miliyan 10? Kaga bawa ya fi ɗa me farashi. Me ya jawo masa wannan daraja da kuɗi mai yawa? Ilimi. Saboda haka mai hankali da Allah ya fifita shi a cikin al'umma, ɗan adam kenan, ya zauna a buga a buga da shi ya yi karatu fir ya ƙi, kuma yana da dama. Ya shiga uku wannan, ya canji da shi da kare. A to kare ma yana koya aiko? To da shi da wasu ka yi misayi, ya ba da nasa hankalin ya karɓi na wancan. Wanne ne ya fi kowa jahilci a duniya? Jaki. In Allah ya tashi buga misali na ƙasƙanci da wauta da rashin hankali, sai a ce jaki, ka masalin himari ya hamilu asfara. Shikenan. Wauta irin ta jaki. Za ka ɗaure shi a gida kana ba shi abinci kullum, da za ka sunce shi ya tafi kiwo, kullum kuna zuwa kuna dawowa, wata ran ka bar shi in ya to ba zai shiga gidan ba sai ya wuce. Wawa. Kullum fa ga hanyar nan, amma ka sun ce akuya mana ka gani ko tunkiya in ba ta dawo gidansu ba. Na'am? Talatalo ma sai an koro shi ko? To ai shi ma hankalin nasa irin na wancan din ne. Allah ya sauwaƙe. To sai muka ce ci gaba kenan. Qala malikun wala ba'asa an tabi'a mashtaraita. Shine min zalika, shine ku ce eh kuwa min zalika qabla an yastawfiyahu idan taqatta thamanahu min ghairi sahibihi alladhi ishtaraita minhu. Alifi ya juzu kenan. Ma'anan wannan inda malikin ya juzu an tabi'a mashtaraita, ka sai da abin da ka saya, min zalika, daga wancan karatu da muka yi. Zalika ishara ila ba'id, zalika ishara ila ba'id aw ab'ad, don za qarib, zaka mutawassit al-bu'd, zalika ba'idul mada, mai dogon zango. Dama uku ne: za, zaka da zalika. To wancan karatu da aka yi a baya, ya halatta ka sai da bayi ɗincan da bawa ɗaya. To ya halatta ƙabla an tastawfiyahu, idan ka riga ka ƙidaya. Inda malikin ka riga ka sai da abinci bayan ka tabbatar da ka saye shi ya zo hannunka, ka ƙidaya ya cika, ko ka auna ya zama daidai, awun kwano ko na sikeli, sannan ka sayar. Salon malamai suka ce ko mai ma haka ne, Imam Malik ce a sai abinci. To anan sai ya sanya bayi idan taqatta thamanahu min ghairi sahibihi alladhi ishtaraita minhu, amma ba ga wanda ka saya daga wurinsa ba, ba ga wanda ka saya a wurinsa ba. Qala Malikun: la yanbaghi an yustathna janinun fi batni ummihi idha bi'at. Bai kamata, la yanbaghi la yajuzu, la yanbaghi la yajuzu, bai kamata an yustathna janinun, a toge ɗan tayi, fi batni ummihi, a cikin uwarsa, idza bi'at, idan aka sai da ita. Baiwa ce za ka sai da ita, tana da ciki, ka ce na sayar maka ita kaza amma ban da cikin. Muna ji? Li'anna zalika ghararun, domin wannan rudi ne, bai'ul gharar mamnu', la yudra a zakarun am unfa, ba a sani ba abin da za ta haifa namiji ne ko mace, a hasanun am qabihun, mai kyau ne ko mummuna, a naqisun aw naqisun aw tamun, zai fito da cikakkiyar halitta ko mai tauyayyar halitta, aw hayyun aw mayyitun, zai zo da rai ko a mace, wa zalika yada'u min thamaniha, wannan yana rage farashin ta. Na'am, idan kana da baiwa tana da ciki, ka ce wa mai saya ga ta nan farashinta miliyan 1 misali, amma banda cikin, saboda haka tunda na toge cikin na sayar maka 900,000 a madadin cikin nawa ne in ta haihu. Tunda aka rage cikin yanzu farashinta bai ragu ba, zai rage farashinta kuma ya rage ɗin. Kuma gharar ne, kamar yadda aka faɗa, zai iya zuwa a mace, zai iya zuwa a raye, namiji ko mace. Gashi nan dai ilimi da Allah ne kawai ya san shi. Wa ya'lamu ma fil arham, shi yake sanin abin da yake cikin mahaifa. Sannan haka akuya, za ka sai da akuya ko saniya ko raƙumi, taguwa kenan, ka ce ka sayar wa mutum 100,000 amma banda cikin, saboda haka ka sayar masa 90,000 a madadin cikin an rage 10,000. Wannan ma haramun ne, gharar ne, ruɗi ne, shi ma irin na ɗan adam zai zo da rai ko mace, namiji ne ko mace. A cikin ‘ya'ya na dabbobi akwai wanda aka fi so a irin yanayin garin su kaza. A mutanen ma kwaɗayin mutane kowa da irin abin da ya fi so. Jama'a mun gane wannan karatun ko ba mu gane ba? Sai ya yi mana sharhi gashi a nan kamar haka. Idan ka sai abinci na baya kenan, bayanin baya, ba za ka sayar ba sai ka auna, ka karɓa, ka auna da sikeli ne ake aunawa ko da kwano ko da mene. An Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man ibta'a ta'aman fala yabi'hu hatta yastawfiya. Wanda ya sayi abinci to ba zai sayar ba sai ya karɓa. Istaufa ma'anansa Hatta yaktalahu, sai ya auna da kailu ko da waznu. Ina fata an gane. Qala Ibn Abbas ahasibu kulla shay'in mithla. Dan Abbas radiyallahu anhu ya ce ina tsammanin kowane abin sayarwa hukuncinsu ɗaya da abinci, in ka saya ba za ka sayar ba sai ka ƙidaya ka tabbatar ya cika. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر عن طاووس عن أبيه عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يقبضه. Na kawo su daban-daban saboda lafuzan daban-daban. Wancan hatta yastawfiya, ya kidaya, ya ce istawfa ya nemi cikarsa ko wa Ibrahim alladhi waffa, ai ya cika alƙawarin. Wannan abin da ka saya istaufa ya cika ko bai cika ba? Don kar zan faɗi illa da dalili. Wa qala Ibn Abbas ahasibu kulla shay'in bi manzilati ta'am. Ya sake maimaita wannan hadisin a cikin Sahihu Muslim, a cikin Sahihu Muslim ya ce ina tsammanin kowane abin sayarwa hukuncinsu ɗaya da abinci. In ka saya ba za ka sayar ba sai ka kidaya ka tabbatar da cewa ya cika kamar yadda ka saya. An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ishtara ta'aman fala yabi'u hatta yaktalahu. Labuza guda nawa kenan? Uku. Wanta hatta yastawfiyahu, wannan kuma hatta yaqbidahu, wannan kuma hatta yaktala. Sai ya auna, ya fito maka da awun a fili daga kailu ne, iktala. Jama'a mun gane wannan? Qala Shafi'i, yanzu ga maganganun malamai akan shin kowane abu ɗin nan kamar bayanin dan Abbas radiyallahu anhu, kowane abu hukuncinsu ɗaya, ko bayanin da Imamu Malik ya fahimta cewa sai abinci, tunda hadisin ya zo da ta'aman ta'aman ta'aman. قال الشافعي لا يصح بيع المبيع قبل قبضه. Sai da abin sayarwa bai halatta a yi kafin a karɓa daga wanda ya saya, daga wanda aka ya sayar. Sawa'un akana ta'aman aw aqaran aw manqulan, abinci ne ko aqar. Aqar fegi ya shiga, gida ya shiga, gona ta shiga, lambu ya shiga. Ma'anar aqar kadara ghaira manqula, abin da ba za a iya ɗauka a kai wani gun ba, shine aqar. Gida za ka iya ɗauko gidanka na wuri kaza ka kai wuri kaza, gona fa, aha, lambu fa, su ne aqar. Au manqulan, ko kuma abin wanda za a iya ɗauka daga nan a kai can, kamar mota, kamar keke, babur, waye, ko kowane abu dai za a iya ɗauka a kai wani gu. Au naqadan au ghairahu, ko kuma naqad ne, kuɗi ne ko waninsa, ba za ka sayar ba sai ka ƙirga ka tabbatar da cewa ya cika daidai. Wannan bayanin Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa qala Abu Hanifa la yajuzu fi kulli shay'in illa al-aqar. Kowane abu bai halatta a sai da shi ba in an saya sai an ƙirga, sai dai kadara ghaira manqula, kaman gida da gona shine kawai ba dama a ce ka zo ka ɗauko ka kai wuri kaza. Amma in ban da shi duk sauran nan bai halatta a sai da shi ba sai an karɓa. Karatun yana shiga kuma yana fita. Qala Malikun rahimahullah la yajuzu fi ta'ami, sai da abinci kafin Ka saya kafin ka ƙidaya ka sayar, la ya juzu fi ta'ami, bai halatta amma cikin abinci kawai. Wa ya juzu fi ma siwahu, tunda hadisan duka da kalmar ɗa'amu suka zo. Wa wafaqahu kathiruna, da yawa daga cikin malamai sun yi muwafaqa da Imamu Malik rahimahullah. Qala akharuna, wasu suka ce yajuzu fil makili wal mawzun, la yajuzu, la yajuzu fil makili wal mawzun. Duk abin da ake iya sawa a sikeli a auna, ko abin da ake sa a waznu a auna a ga cikarsa ko rashin cikarsa, to bai halatta a sai da shi bayan an saya, ba za a sayar ba kafin a ƙirga a karɓa. Wa yajuzu fi ma siwahuma, amma abin da ba a masa kailu, ba a masa waznu, to ya halatta a sai da shi matuƙar, na'am, ya halatta a sai da shi in ba makili da mauzun ba, ya halatta a sai da shi kafin a karɓa. Jama'a mun gane wannan karatu? Allah taimake mu. To wannan shine bayani. Ci gaba. Na'am. Qala malikun. Lokaci? Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi.
Taimakawa da dukiya, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su. Muna ƙara addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da jiharmu Gombe da sauran ƙasashe na musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ya zaunar da mu lafiya. To muna cikin wannan littafi na Al-Muwatta, kuma babul buyu'. Mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa akwai ciniki na gharar, wato rudi, wanda za a sai da abu a toge ɗan cikinta ko kuma wani abu mai kama da haka. Ƙarin bayani a nan shine da za a toge fatar ya halatta don kana ganinta. Da za a toge kayinta, na sayar maka wannan saniya amma banda kayi da ƙafofi, ya halatta. Ina fata an gane. Duk wani abu sananne da a iya ganinsa to a iya toge shi. Wancan ma saboda babu tabbas a kansa ne. Allah sa mun gane. Qala Malikun fi rajuli, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce hukuncin mutumin da yabta'ul abda, ya sayi bawa, ibta'a ya saya, ba'a ya sayar. Saboda haka muka ce lafuzza ne guda biyu mutabadala wanda kowanne na iya yin ma'anar ɗan uwansa, da ishtara da ba'a. Ya sai bawa aw walida ko kuma baiwa bi mi'ati dinarin, ya saye ta da dinari 100 ila ajalin, zai biya shekara guda, wata kaza, kwana kaza. Thumma yandamul ba'i'u, sannan wanda ya sayarwa din, wanda ya sayar masa yayi nadama, ya ga yana son abin, dama kuma bashi ne mutuna. Fa yas'alul mubta'a, sai ya tambayi wanda ya saya, an yuqilahu bi asharati dananira yadfa'uha lahu ko ilaihi, ya ce masa zai bashi dinari 10, ya masa iqala. Abinda ake cewa iqala shine bayani kamar haka. Al-iqalatu lughatan ar-raf'u wal izala. Aqala rafa'a wa azala. Yuqalu aqala Allahu atharatahu. A larabci ana ce aqala Allahu atharatahu idza rafa'ahu min suqutihi. Idan Allah ya daga mutum daga faduwar da yayi, to a larabci ana ce aqala Allahu atharatahu, Allah ya daga shi. Idza rafa'ahu min suqutihi. Wastilahan rafu al-aqdi wa ilgha'uhu wa ilgha'u hukmihi bi taradi at-tarafaini. A istilahi in aka ce al-iqala, wato ɗage ƙulla ciniki da kuma jefar da ƙulla cinikin bi taradi tarafaini, da yardar gefe biyu. Idan ka sayi abu sai ka ga yanzu baka son sa, ko kuma ka ga kana buƙatar kuɗin, za ka yi abin da ya fi wannan, za ka yi zuwa gun wanda ya sayar maka, ya taimake ni, na ga ina buƙatar kuɗi yanzu, ko kuma wannan kaya ba na buƙatar sa yanzu, a taimake ni a bani kuɗi na. Ya halatta ya baka kuɗinka. To shin kuɗin nan za a iya ƙarawa akan yadda aka sayar ko ba za a iya ƙarawa ba? Za mu yi bayani insha Allah ta'ala. Hukumuha aljawazu. Iqala halacce a musulunci, sawa'un kanat min al-ba'i'i aw min al-mushtari, daga wurin mai saya ne ko mai sayarwa duk ya halatta. Ma'ana kai da ka sayar sai kaga kana buƙatar kayanka, za ka yi wasu abubuwa da su, sai ka nemo wanda ya saya, sai a taimake ni da Allah a dawo min da kayan nan, ina buƙatar kayan.
Zan baka kuɗinka. Ya halatta ta ɓangare biyu duka. Qala alaihi salatu wassalam: man aqala musliman aqala Allahu atharatahu yawm al-qiyamah. Wanda yayi wa mutum iqala musulmi, man aqala musliman, wanda yayi wa musulmi iqala, aqala Allahu atharatahu yawm al-qiyamah, Allah zai warware masa damuwarsa ko faduwarsa ranar kiyama. Mun gane jama'a, kenan abu ne mai ɗimbin lada don buƙata ta sa ya dawo da kayan ya ce a bashi kuɗinsa, ko kuma buƙata ta sa ya ce a dawo masa da kayan ya ba da kuɗi don yana buƙatar kayan. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah. Abu Dawud da Ibn Majah sun ruwaito shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisin ya ce, man aqala nadiman, wanda yayi wa mai nadaman sayan abu, yayi masa iqala, na saya ina nadaman saya, ko na sayar ina nadaman sayarwa, a dawo min da kuɗi na in ba da kaya, ko a dawo min da kaya na in ba da kuɗi. Wanda yayi wannan, aqala Allahu atharatahu yawmal qiyama, shi ma kaman wancan Allah zai warware masa damuwarsa ranar kiyama. Wa sharɗu sihhatiha ridha tarafaini. A ina iqala take halatta? Na faɗa muku babu shi a littafin don, amma bai kamata a ce ba san waɗannan abubuwan ba, in dai ana so a gane me iqala din. Eh? Sharɗu sihhatiha ridha tarafaini. Yaya iqala take cika ta zama ingantacciya? Sai da yardar ɓangare biyu. Mai sayarwa ya yarda ya sayar zai ba da kuɗi, mai saya ya yadda zai, mai sayarwa ya yadda zai karɓi kaya ba da kuɗi, mai saya kuma ya yadda zai dawo da kayan. Jama'a mun gane? Fala yajuzu an yustaqa, na'am, tajuzu al-iqalatu qabla qabd al-mabi'i. Amma a iqala ba mun ce kar ka sayi abu, kar ka sai da abin da ka saya sai ka tabbata ka karɓa ba, amma a iqala haka ya halatta. Wa takunu bi mithli thamani, amma iqala tana zama daidai da kuɗin da ka saya. Na saya 10,000, to na ga bana son kayan yanzu, in na dawo a taimake ni abin 10,000 na don in je in yi wasu hidima da su. Mun gane jama'a? Fala yajuzu an yustaqala bima huwa akthar ala asahhi alqawlai alulama'i. A bisa maganganun malamai guda biyu, ɗaya ya ce a iya ƙarawa, ɗaya ya ce ba a iya ƙarawa ba. Yace mafi inganci ba za a ƙara ba. Kun gane jama'a? Daidai da yadda ya saya shikenan haka zai dawo da kaya a bashi kuɗinsa daidai. Ba za a ce an ci riban kaza ba. A ba zan yadda ba, sai dai in na sayar maka 10,000 sai in dai ka sayar 9,000. To inda maganar take, shin iƙala kan sunansa warware ciniki ko sabon ciniki ne? Inda malamai suka yi dalilin saɓanin kenan. Don yanzu za an warware wancan za a ƙulla sabo, ko wancan yana nan sabon ciniki za a yi, an gama da wancan yanzu sabo za a yi. Mun gane? Wa huwa anna al-iqalata faskhun. Shin iqala kam ɓata cinikin da ne? Wal qawlu Thani anna al-iqalata bai'un jadidun. Magana ta biyu, iqala sabon ciniki ne. Wasahihu annaha faskhun, ɓata cinikin da ne. Lidha fala tajuzu illa bi nafsi thaman. Idan ɓata cinikin da ne, to ba ta halatta sai da kuɗin da aka saya.
Yayi? قال المالكية والظاهرية وأبو يوسف الإقالة عقد ثان. مالكية تتي إقالة كل ciniki na biyu ne, kulle ciniki na biyu ne. An yi ciniki wancan ya kullu ya gama, yanzu za a yi ƙala, sabon ciniki za a kulla. To idan sabon ciniki za a kulla kuwa, sai yadda aka daidaita. Kuna ji jama'a? Wannan shine fahimtar Malikiya. Wancan ciniki an gama, ya kullu, an tafi. Yanzu da aka dawo za a yi iƙala, to sai yadda aka daidaita. Ka saya naira 10,000, yanzu ka dawo ba ka son kayan, to za ka sayar min 9,000 ko 9,500. Ina fata an gane jama'a. Eh, zai sake samun wani ribar kuma, don da wancan kuɗin ya yi aikinsa ya gama, ya ci riba. Yanzu kuma za a sake sabon ciniki, zai sake cin wata ribar. Ina fata an gane. Kenan kuma wata ran zai faɗi, don watakila ya saya 10,000, yanzu 8,000 ake sayarwa. Ina fata an gane. Saboda haka shi zai yadda ya sayar, zai yadda ya saya fiye da ba zai ba. To haka kuma in ya ƙaru. Saboda haka tashi da faɗuwa da tashi da faɗuwa da tashi. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wata juzu ɗalabu ziyadati aw sharɗin nuqsani fi ra'ayi man yaqulu hiya bai'un thanin. Ga wanda suke cewa ciniki na biyu ne kamar Malikiya, to ya halatta a yi ƙari, ya halatta ragi ya shigo. Ragi zai iya shigowa, ƙari zai iya shigowa, amma in dai ɓata cinikin da ne, to daidai da daidai yadda ka saya haka za a biya ka. Shuruɗul iqala, sharaɗin iqala, ridal muta'aqidaini, dole ɓangare biyu kowa ya yarda, ba a yi da ƙarfi. An gane? Na biyu ya ce an yakuna al-mabi'u qa'iman, abin da yake abin sayarwar ya zama gashi nan bai halaka ba, bai canza sifa ba, waqtal iqala, a lokacin da ake iqala. Fa in halaka batalat, idan abin da ake magana a kansa ya halaka, to iqala ta ɓaci. An yakuna al-mabi'u qa'iman kenan. Na uku, an yakuna mahallul aqdi qa'iman, wurin abin da aka kulla iqala da shi yana nan, kayan kenan yana nan, wancan na farko bai canja ba, wannan kuma yana nan. Walam yataghayyar bi ziyadatin tukhrijuhu amma kana alaihi fil awwal, ba a canja masa sifa ba wacce za ta hana shi ya ɗauki siffarsa waccan ta farko. Na huɗu, wala tajuzu al-iqalatu illa bi mithli thamani al-awwali, ga wasu ra'ayin cewa wato ɓata cinikin baya ne, bai halatta a ƙara ko a rage, ƙadaran wa nau'an, wato a yawansa da nau'insa. Wannan shi ake cewa iƙala, da kaɗan da cikin bayanin iƙala. Abin da ya sa na yi wannan abu ne wanda ba kaman sayan bayi ba. An kwana nawa ane maka bayanin sayan bayi, ina ka gan shi ma bawan? Wani bai taba ganin bawa ba na gaske. Amma iƙala yau da kullum ana ta yi a kasuwa.
Saboda haka duk abin da ya shafi mutane na yau da kullum, wajibi ne in an zo kansa a yi bayani mutane su gane. Wannan shine dalili. Jama'a mun gane? Yace ilai naqdan aw ila ajalin wa yamhu anhu al-mi'ata dinarin allati lahu ala al-mushtari. Ya goge masa wannan mi'a dinarin din a cikin sunan ciniki. Dama bashi muka ce, ko ba haka ba? To bashi kuma dama akan rubuta sunan mutum aiko. To yanzu an warware, sai a goge sunan. Qala malikun la ba'sa bidhalika. Wa inna dama ko nadimal mubta'u, idan mai sayar mai saya shine yayi nadama, yanzu mai saya ne yayi nadama. Fasa'ala al-ba'i'a, sai ya roki mai sayarwa an yuqilahu, ya masa iqala fil jariyati aw al-abdi, a cikin baiwar da ya saya ko bawa. Wa yazidahu asharata dananira, ya masa ƙarin dinari 10 naqdan aw ila ajalin ab'ada min al-ajali alladhi ishtara ilayhi al-abda, ajalin sama da ajalin biyan da ya saya zai biya bai biya ba. Kamar wancan ajalin farko kwana 30, ya ce zai biya nan da kwana 40, kaga ab'ad ko? Aw walida fa inna zalika la yanbaghi, haka bai kamata. Wa inna ma kariha zalika, ya ki wannan ne li'anna al-ba'i'a, domin mai sai da kaya a nan ka annahu ba'a minhu mi'ata dinarin, kamar ya sai da dinari 100 ne ila sanatin, zuwa shekara ɗaya za a biya, kabla an tahilla, kafin shekarar ta yi, tahilla ai as-sanatu, kafin shekarar ta yi ya sai da wannan wato mi'ata dinarin bijariyatin, da kuyanga, wa bi asharati dananir naqdan, ya sai da ita da dinari 10 kuɗi a hannu, au ila ajalin ab'ada min as-sanati, ko kuma ajalin da yafi shekara, tunda wancan shekara ne. Fadakhala fi dhalika al-bay'u adh-dhahabi bil-dhahabi ila ajalin. To wannan ya zama kaman sai da zinari da zinari ila ajalin. Dama mun ce kuma usulun rabawiyat الذهب بالذهب والفضة بالفضة, har zuwa ƙarshe da muka karanta التمر بالتمر والملح بالملح البر بالبر والشعير بالشعير. Dole zinari da zinari yanzu yanzu za a yi, kuma hannu da hannu, kuma daidai da daidai, mithlan bi mithlin, yadan bi yadin, babu ƙari. Kaman ka ce naira da naira. Mutumin da yake neman canjin naira 1000, shi ma ciniki sunansa sarf. Ga naira 1000 na aban canji. Sai wani yana da sabbin kuɗinsa naira 10, 10, 10, 10, ko naira 50, 50, 50, 50. Sai ya ce wa mai neman canjin naira 1000, kai, ni fa ina da sabbin kuɗi naira 10 10 ko naira 50 50, in ka yadda ka ban 1000 ɗin, ni ka in ba ku sabi na 900 ko 950. Riba ne, haramun ne. Don me? Don kuɗin iri ɗaya ne. Amma da naira ce da dola, da naira ce da riyal, da riyal ne da Deutschmark, da pound sterling ce da dola ko da wani kuɗi, to ya halatta duk yadda kasuwa ta bayar a yi canjin haka. Yayi? Shi yasa aka ce wa luhumu zawatil arba'i jinsun, luhumu zawatil arba'i jinsun, naman dabbobi masu kafa huɗu, Jinsi ɗaya ne. Wannan ya yanka, ya soke raƙumi, wancan kuma ya yanka zomo. Kun ga bambanci ko? Ya yanka zomo, wancan kuma ya soke raƙumi. Shi wannan mai raƙumi yana kwaɗayin cin naman zomo, shi kuma mai zomo yana kwaɗayin cin naman raƙumi. Naman, ba dabbobin da ransu ba. To in aka zo sayarwa, aka zo canji kenan, kilo a bakin kilo, kilo a bakin kilo, kilo a bakin kilo. Karka ce naka naman raƙumi ne ya fi tsada. Da naman ɗawisu, da naman tattabaru, ba kafa biyu ne da su ba? To, ko ɗawisu ko jimina, ta fi girma ko? Wai ɗawisu ya fi tsada watakila. Sai da shi ne za a yi canji namansu ba dabbobin da rai ba ko tsuntsayen da rai ba. Za a yi musaye to daidai da daidai. Haka naman dabbobin ruwa da kifi da dorina. Dorina kun san tana fitowa waje ta yi kiwo ta dawo ta koma cikin ruwa. To amma a ruwa take rayuwa wajen 80 bisa 100. Saboda haka ita an rinjayar da cewa dorina naman ruwa ne, ba sai an yanka ba, duk da girman nan. To da naman dorina, da naman kada, da naman kifi, da sauran duk abin da yake rayuwa a ruwa, idan za a yi musanye daidai da daidai ba ƙari. Ƙari riba ne, ribar ƙari. Jama'a mun gane ko mu gane ba? So in aka yi haka kamar an yi zahabu bi zahabi kenan ila ajalin. Jinkirtawa riba, riban nasi'a. Ƙarawa riba, ribar ziyada. Qala Malikun fi rajuli yabi'u min ar-rajuli jariyata, wani ya sayarwa wani kuyanga bi 100 dinarin, da dinari 100, ila ajalin, zuwa ajali kaza, wata ɗaya, shekara ɗaya, wata 6, thumma yashtariha bi akthara min zalika thamani, sannan ya saye ta daga wurin wanda ya sayarwa ila ajalin ɗin nan, ya zo ya saye ta zuwa wani ajali akthara min zalika thaman, fiye da wancan kuɗin, alladhi ba'aha bihi ila ab'ada min zalika al-ajal. Kuma zuwa in ya ce wancan shekara, wannan ya ƙara ya ce shekara da wata ɗaya ko biyu. In ya ce wata ɗaya, wannan ya ƙara ya ce kwana 40 misali. Alladhi ba'aha ilaihi, inna zalika la yasluhu, wannan bai inganta. Wa tafsiru ma kariha min zalika, ƙarin bayani akan karhanta haka da yayi, an yabi ar-rajulu, kamar mutum ne ya sayar da aljariyata, baiwa, ila ajalin, zuwa ajali kaza za a biya shi kuɗi, thumma yabta'uha, sannan ya sai da ita ila ajalin ab'ada minhu, zuwa ajalin da yafi nasa tsawo, yabi'uha bi 30 dinaran, misali ya sai da ita da dinari 30 ila shaharin, wata ɗaya za a biya shi. Thumma yabta'uha, sannan ya sake sayanta daga wurin wanda ya sayarwa din bi 60 dinaran, da dinari 60 a madadin wancan 30 dinar, ila sanatin, zuwa shekara guda bayan wancan ko wata ɗaya ne. Jama'a, Allah sa karatun nan. To, aw nisfi sanatin, ko kuma rabin shekara a wancan kuma wata ɗaya. Fasara in raja'at ilaihi sil'atuhu, idan kadararsa ta dawo gare shi, bi ainiha, da haƙiƙaninta ita ce, wa a'tahu sahibuhu 30 dinaran, me ita ya bashi dinari 30 ila shaharin, zuwa wata ɗaya, amma bi 60 dinaran, a madadin dinari 60, ila sanatin, zuwa shekara, aw nisfi sanatin, fa hadha la yanbaghi, wannan bai kamata, ma'ana la yajuzu kenan. Jama'a mun gane?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am. Akwai tambaya? Ya, baka ji la tambayar malam.